Barakatuhu masu sauran gidan radio Haɗin Kai FM na Magarya. Barkanmu da warhaka, barkanmu da kasance da ku a wannan sati na Juma'a kenan. Muna Juma'a 11 ga wata na Jumada Awwal, hijira ta 1440 daidai, wadda ta zo daidai da 18 ga wata na Januwari 2019. Da fatan dukkanin al'ummar garin Magarya da kewa kowa ya waye gari a cikin ƙoshin lafiya. Marasa lafiya da ke fama da jiya na gida da na asibiti, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba su lafiya. Akwai ɗimbin masoya da ƴan uwa waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. Muna addu'a Ubangiji Allah ya kansu, Allah sa kwanciya hutawa ce. Mu kuma masu rai da muka yi saura, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa mu cika da imani, ya raba mu da iskar duniya lafiya. Masu tsaro, kada dai a manta kuna tare da Aran Malam Sule tare da Ibrahim Alhaji Sale a nan ɗakin magana na radio Haɗin Kai FM, inda muka samu gabatar da filin nan na tambayoyi na addinin Musulunci na kowane sati na Juma'a. Ba tare ɓata lokaci ba, za mu fara tare da tambaya da ta fito mana daga Ali Jamaican tare Brodar, wanda yake tsakiyar babbar kasuwa ta nan garin Magarya. Inda tambayar tashi ya ce, malam, kamar zabuwa idan an halbe ta da kaushu ko kibiya ko bindiga ta faɗo sai aka yanka ta, idan ya halitta a ci ko bai halitta ba?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. To dabba kowace akwai hukunce-hukunce a shari'a a kanta. Akwai dabbar gida, akwai dabbar ruwa, akwai kuma dabbar daji. Waɗannan dabbobi kamar kala uku ne, daga cikinsu ana samun waɗanda ake ci, ana samun waɗanda ba a ci. To alal hakika dabba wadda take ta gida ba a cinta da abin da ake cin dabbar daji. Dabbar daji ita ake farauta. Idan ka harbi zabuwa da bindiga, ko ka harbi zabuwa da kibiya, ko ka harbi zabuwa da kaushu sai ta faɗo, sai ka je ka kama, ka danne, ka yanka, to haramun ne ka ci. Domin wannan farauta sai kai shi ku haramun ne dabbar gida a farauce ta. Wannan akwai dalilai da yawa a hadisi da kuma malaman fiqh. Dabbar gida sai dai ka yi dubara, ka yi bago-bago ka kama. In zabuwa ce ma sai dai ka yi dubara ka san yadda za ka yi ka kama ta. Amma ka sa bindiga ka halbe ta, sannan kuma ka yanka ka ci, to wannan ka ci mushi. Wannan shine kaɗan daga cikin bayanin zama akan wannan tambayoyin. Sai mu da tambaya ta gaba.
Sai tambayar shi ta biyu ya ce, malam, mutum ne sai ya tsinci kuɗi ko baka san ba me shi, ko kuma a bashi ne ake binka kuma ka mance wane ne yake binka bashin, to malam ya kamata ka yi da su wannan kuɗaɗen?
Idan mutum ya tsuntuwa, tsuntuwa tana da hukunci guda biyu. Idan ka samu tsuntuwa, akwai kuɗi wanda yake ana iya cige shi, akwai wanda ba a cigiya. In ka tsinci kuɗin da ka tabbata za a yi cige shi, to abin da shari'a ta ce ka ajiye shi shekara guda. Arribuwa sanatan, sai ka sanar da ita shekara guda. Kana cewa ka tsinci kuɗi daga waje kaza zuwa waje kaza, amma ba za ka haɗu ba yawan, ba za ka haɗu ba a cikin jikar da yake, in a jika ne, in a hedi ne ma ba za ka haɗu ba yawan shi, kuma ba za ka haɗu ba kalar kuɗin. Sai dai ka yi ka cewa ka tsinci kuɗi daga guri kaza zuwa guri kaza. Idan mishi ya zo ya ce nashi ne, sai ka ce yaya kuɗin ka yake a cikin me? In ya ce a cikin jika iri kaza, sannan kuma kuɗin kaza ne, naira ce ko sefa ko dola ko dirham, duk dai irin nau'in kuɗin sai faɗi, sai ka ce mai to nawa ne naka? Idan ya faɗi yawan nashi kaga daidai ne da wanda ka tsinta, to sai ka bashi. Idan kuma kuɗin da ya zama to za a yi ba su giya, kamar yanzu ka tsinci kamar jika guda ko dala 100 ko 300, wanda abu ne da wuya ka ji an mutu ana cigiya, na yadda kaza, na yadda kaza, na yadda kaza, daga titi kaza zuwa titi kaza. To idan irin wannan ne wanda kai karan kanka ka san ba za a yi ba cigiya, to sai ka yi sadaka ga mishi, sai ka ba da shi sadaka ga mishi, Allah ya rubuta ladan a cikin diwanin mai wannan kuɗin. Wannan kenan. In kuma ya zamanto kuɗin da ka tsinta babba ne, mai yawa ne, sannan kuma Sai ka ajiye shi tsawon shekara, baka samu ba wanda ya zo ya ce nashi ne, kuma ka iya ƙoƙarinka. To na malamai sun ce sai ka kai shi ka sanya a cikin baitul mal, wanda dukkan musulmin duniya zai amfana. In aka ce baitul mal, kamar banki ne na musulmi wanda yake taimakawa addinin musulunci. Idan ka zuba kuɗin nan a cikin nan, to an taimakawa musulmin duniya. Shi kuma wannan mutum in musulmi ne, to ɗan uwan shi ne musulmi aka taimakawa. Wannan kenan. In kuma ya zama to babu baitul mal kuma kuɗin da yawa ne, kana iya zuwa ka gabatar da su a hukuma wanda suke a tare da kai mafi kusanci gare ka, sai ka kai ka ce ga wannan kuɗin na tsince shi a waje kaza, amma yau shekara guda nake ajiye da shi. Su hukuma sai su san yadda za su taimaka wa talakawa da wannan kuɗin, yadda kuɗin zai amfani talaka ɗan uwanka musulmi. In kuma ya zama to baka yi wannan ba, to kana iyawa ka ci kuɗin da niyyar ka ci kuɗin, amma duk lokacin da mai kuɗin ya wuto za ka rama mishi. Dai ta wannan tsuntuwa da muke ji da gani, Allah yana jarraba mu ne. Wani lokacin kuɗin da mutum yake tsinta a ƙasa, Allah yana jarraba ka ne ga ƙarfin imaninka. Yanzu an ce idan an yi tsuntuwa, kuɗin da ya kai a mai tigiya kamar jika 10, jika 20 zuwa jika 100 zuwa miliyan, wannan duk ana iya a hutu a cigiya. To irin wannan kuɗin idan ka tsinta, Allah zai jarraba ka ne. Wani mutumin ko da ya ji ana cigiya sai ya ƙeme mai, sai ya ƙyale shi, ji yake ya ci banza, ya ci bilis. Wallahi baka ci banza ba, baka ci bilis ba. Allah sai ya tambaye ka. Ka ji mutum yana cewa na yadda kuɗi na sai ka ƙyale, na yadda salula ta sai ka ƙyale, na yadda kaza na kana ji sai ka ƙyale, kai tsammanin ka ka ci banza, wallahi baka ci banza. Allah sai ya tambaye ka ranar tashar kyama. Saboda haka ita tsuntuwa jarrabawa ce da ga ƙarfin imaninka. A tsuntuwa ana gane mutum mai ƙarfin imani, ana gane mutum mara imani sosai. Wanda mai ƙaramin imani ne dama da ya tsinci kuɗi ga jata la Allah ya bani. Kashi ba maganin Allah ya bashi, wani tuni kawai ya kama kuɗi sai ya kama hidima, bayya tunani mai kuɗin zai ci giya. Don duk lokacin da kaji mutum ya tsinci kuɗi sai la Allah ya bani, to an shi wannan kawai zuwa zai kama hada-hada, ya kama kashewa. Shi kuma tsintuwa jarrabawa ce daga Allah. Domin wannan zai iya tuna mu akwai wani bawan Allah, a dalilin tsuntuwa sai da malamai sai kai ruwa rana dangane da wani abu da ya sarku a cikin wata fatawa. Wani bawan Allah ne zo gindin masallaci ya tar da wani irin icce da ake ajiya ko dutse, sai ya zamna a samar iccen ko dutse sai ya arwalla. Da ya arwalla ya kare, ya shiga masallaci ya sallah. Ashe ya yadda sarita shi a gurin, ya yadda wata ƴar sakke shi ƴar karama, amma da kuɗi mai ɗumbi yawa ciki. Kawai sai tafi. Wannan bawan Allah sai da ya nisa da ya laliba sai ji babu kuɗi, wannan ƴar sarita tashi babu ita, sai ya ɗore harkar shi. Bai dawo ba wannan garin sai da aka yi shekara.